Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma salati akan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Hutubar mu a yau tana bayani akan falalan Alƙur'ani mai girma. Ya ku bayin Allah, lallai mun san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama Annabi Adam wanda yake shine baban mutane gaba ɗaya. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sharrafa shi, ya sa mala'iku suka masa sujada. Kuma dalilin ƙin masa sujada da Iblis ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine masa albarka, ya nisantar da shi daga rahamarsa har abada. Allah ya tsine wa Iblis. Annabi Adam alaihi salam bai samu irin wannan daraja ta a sa mala'iku gaba ɗaya su masa sujada ba, sa'an nan kuwa wanda ya ƙi masa sujada aka tsine masa, aka nisantar da shi daga rahamar Allah ba, sai ta hanyar ilimi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi wannan ilimi. Don haka sai ya zame ilimi shine alama ta samun daraja a nan duniya da lahira. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ilimi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi niyyar ya ɗaukaka shi a nan duniya da lahira. Wanda ko Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mara ilimi, to wannan mutumin kuma ya taɓe, ko ma a duniya da lahira, ko kuma ya taɓe a lahira. Don ta iya yiwuwa ka ga mutum a nan duniya ba ilimi, babu babu suna tare da shi, amma kuma Allah ya bashi mulki ko ya bashi dukiya da makamantansu. To amma dai a lahira Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance masu ilimi, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su a lahira. Sa'an nan kuma, ‘yan uwa, babu ilimi mafi daraja, mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi amfani, mafi shiryarwa, mafi tsare ɗan adam, ya ba shi kariya, ya nuna masa abin da yake daidai, sa'an nan kuma ya nuna masa hanya wanda take mummunar hanya don ya guje mata, sa'an nan kuma ya ba shi iko ya sanar da shi yadda zai ƙaurace wa duk abin da yake mara kyau a nan duniya da lahira, sama da ilimin Alƙur'ani mai girma. Wannan kowa, dukkan musulmi ya yarda da wannan. Ilimin Alƙur'ani mai girma yana sama da sauran ilmomi gaba ɗaya. Banda wannan, shi kuma ilimin Alƙur'ani mai girma, sanin kowa ne, magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ba magana ta ɗan adam ba, ba magana ba ce ta mala'ika ko aljani ko dabba, magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan Alƙur'ani mai girma ita ce mu'jiza mafi girma daga cikin mu'jizojin da Allah Maɗaukakin Sarki yake baiwa annabawa. Ita ce mu'jiza mafi girma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wani annabi daga cikin annabawansa. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine fiyayyen halittu gaba ɗaya a cikin annabawa, shine shugabansu. Shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi mu'jizoji daban-daban, amma mu'jiza mafi girma da ya ba shi cikin waɗannan mu'jizoji ita ce Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine mafi karamci cikin annabawansa gaba ɗaya, ya karrama shi da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan Alƙur'ani ya zama abun gado ga bayinsa waɗanda suke zaɓaɓɓu a cikin bayinsa, so za su gaji wannan Alƙur'anin har zuwa ranar tashi alƙiyama. Duk wanda yake so ya zama magaji ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya kasance makarancin Alƙur'ani ko mai aiki da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, sa'an nan sai muka gadar da wannan littafin ga waɗanda suke zaɓaɓɓu a cikin bayinmu. Daga cikinsu akwai waɗanda suka zalunci kawunansu, suka ƙi karanta wannan Alƙur'ani, suka ƙi riƙo da wannan Alƙur'ani. Akwai kuma waɗanda suka tsaya tsaka-tsaki, so sun karanta Alƙur'ani, suna aiki da Alƙur'ani daidai gwargwado. Akwai kuma waɗanda suke su kam sun tsere a ɓangaren Alƙur'ani, sun yi ma Alƙur'ani riƙon ƙwarai.
Ba su yi wasa da Alƙur'ani ba, ba su yi watsi da dokokin da ke cikin Alƙur'ani ba. Don haka wa'annan su ne suka tsere wa sauran halittu gaba ɗaya. Allah ya sanya mu a cikinsu. Zaɓaɓɓen Allah Maɗaukakin Sarki, bi ma'ana wanda Allah ya ce wannan shine zaɓaɓɓe, Allah ya fifita shi a cikin halittunsa, to wannan shine zaɓaɓɓe na gaskiya. Ko da sauran mutane suna ganin wannan mutum wulaƙantacce ne, wannan mutumin wato bai kai komai ba, to in dai zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, to shine zaɓaɓɓe na haƙiƙa. Dan ta iya yiwuwa ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mutum ilimi na addinin Musulunci, ya sanar da shi Alƙur'ani, ya ba shi ikon koyi da wannan Alƙur'ani, amma Allah ba zai ba shi mulki ba, ba zai ba shi dukiya ba, ba zai ba shi duk abin da ake alfahari da shi a duniya ba. Don haka sai ya zame mutane da yawa sun ɗauke shi mutumin banza, bai kai yi magana a saurare shi ba, bai kai ya ba da umarni ko ya yi hani ba, bai kai ya ba da shawara a karɓe ta ba. Da haka saboda me? Bai da abun duniya. Amma duk da haka, ga mai hankali ya kwana da sanin cewa wannan ɗin shine zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, kuma shine zaɓaɓɓe a duniya gaba ɗaya, ko ka so ko ka ƙi. Idan ko kana ganin ba haka ba, to a saurara, ranar tashi kiyama za a gane gaskiya. Allah sa mu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificinku, mafi alkhairi a cikinku shine wanda ya karanta Alƙur'ani, sa'an nan kuma yana karantar da Alƙur'ani. Ya koyi Alƙur'ani, ya iya, sa'an nan kuma yana koyarwa. Allah ya sanya mu a cikinsu. Ka karanta Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani, ka tsaya kuma kana koyar da bayin Allah, kana sanar da su wannan Alƙur'ani, babu wanda ya kai ka lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki sai wanda yake aikata aiki irin naka. Da haka babu wanda yake sama da masanin Alƙur'ani daraja a wurin Allah. Shi Alƙur'ani kuma littafi ne wanda yake ya game duk abin da ɗan adam yake buƙata, sa'an nan kuwa shi Alƙur'ani bai buƙatar ƙari, bai buƙatar a ƙara masa da komai. Duk wani ilimi yana buƙatar a ƙara masa, amma ilimin Alƙur'ani bai buƙatar ƙari, ‘yan uwa. Da haka duk wanda ya riko da Alƙur'ani ya rabota, ya ci nasara a nan duniya, kuma zai ci nasara a lahira. Wanda ko ya yi watsi da Alƙur'ani ya yi asara, ya tabe a nan duniya da lahira. Amma gami da haka, a yau duniyar musulmai, mahassada, maƙiya Allah, maƙiya musulunci, maƙiya Alƙur'ani sun hana musulmai da yawa karatun Alƙur'ani mai girma a yau. Sun hana musulmai da yawa fahimtar Alƙur'ani mai girma, sun shagaltar da su da wani abu wanda ba zai yi amfanin komai ba. Idan ka samu wannan abun ma, ba ƙiba zai ƙara ma a jiki ba, sa'an nan kuma ba zai toshe ma yunwa ba. Min babi aula ma idan ka neme shi baka samu ba. Mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga wa'annan mahassada. Da haka wanda ya fi mutane iya karatun Alƙur'ani shi ya fi cancanta ya zamanto jagora ga al'ummar musulmai, shi ya fi cancanta kuma ya zamanto sarki a gare su. Kamar yadda yake shi wanda ya fi mutane karatun Alƙur'ani shi ya fi su wato ɗaukaka a ranar gobe ƙiyama a cikin aljanna. Dan hadisi ya tabbata wanda Abu Hurairah ya rawaito, yake cewa na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake fatan ya haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki, ya samu kyakkyawar sakamako a wurin Allah ranar gobe kiyama, to lallai ya girmama mutanen Allah. Sahabbai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, wai shin Allah Maɗaukakin Sarki yana da mutane ne na musamman? Annabi ya ce eh. Suka ce wa'anne ne mutanen Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen Allah a cikin duniyan nan su ne waɗanda suke makarantar Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya girmama makarantar Alƙur'ani, to Allah Maɗaukakin Sarki zai girmama shi kuma Allah ya bashi aljanna. Wanda ya girmama makarantar Alƙur'ani, Allah zai girmama shi ya bashi aljanna.
Ba wai waɗanda suke makarantar Alƙur'ani ba, wanda ya girmama su kawai. Wanda ko ya ƙasƙantar da su, Annabi ce to Allah sai ya ƙasƙantar da shi kuma ya sa shi a cikin wuta. Saboda ai ilimi ne na Allah maɗaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya kai Aba Huraira, babu wani a wurin Allah mafi daraja sama da wanda yake mahaddacin Alƙur'ani. Annabi ce, ku saurara ku ji, lallai makarantar Alƙur'ani, wanda ya haddace Alƙur'ani shine mafi karamci a cikin mutane gaba ɗaya in ban da annabawa. Wato dukkan wani mutum ya darajarsa tana ƙasar darajar mahaddacin Alƙur'ani a wurin Allah in ban da annabin Allah kaɗai. Wato kenan idan ka ɗebe annabawan Allah, waɗanda suke biye da su a wurin daraja a wurin Allah sai mahaddatan Alƙur'ani. Allah sanya mu a cikinsu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa waɗanda muka ba su littafi suka yi riƙo da wannan littafin, suka yi aiki da shi yadda ya kamata, su ne kaɗai waɗanda suka yi imani da wannan littafi. Wanda ko ya butulce wannan littafin, to ya yi asara, ya taɓe a nan duniya da lahira. Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi ya fitar da hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ranar tashi alƙiyama Allah madaukakin sarki zai sa mala'iku su kira ga waɗanda suke makarantan Alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya da sunayensu waɗanda aka fi sanin su da waɗannan sunayen a duniya, su ce ya kai wane, ka ci gaba ta karatun Alƙur'anin ka kana rerawa kamar dai yadda kake rerawa a duniya, kana haurawa sama. Gidanka zai kasance a ƙarshen ayan da ka karanta, nan ne masaukinka zai kasance a cikin Alƙur'ani. Idan muka duba da wannan daraja da waɗannan karamomi da Allah maɗaukakin sarki ya ba al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci cewa a yau duniyan nan babu wani wanda yake abokin gabanka, mafi tsananin gaba a gare ka, wanda ya fi girman hasada a gare ka, wanda ya fi yawan sharri a gare ka, wanda ya fi yawan kusuma a gare ka, wanda yake maƙiyi mai ɓatarwa, wanda aka fi jin tsoro a ban ƙasa sama da wanda ya raba ka da karatun Alƙur'ani. Duk wanda ya raba ka da karatun Alƙur'ani, ko da ya baka mulkin ƙasan nan ya raba ka da karatun Alƙur'ani, to wannan maƙiyinka ne, ba masoyinka ba. Inda zai baka abin da ke cikin duniyar nan gaba ɗaya da duniyar gaba ɗaya, amma da sharaɗin kada ka shagaltu da karatun Alƙur'ani, wannan mutumin ya zalunce ka, ko maƙiyinka ne wallahi. Duk wanda ya hana ka abokanta da littafin Allah, ya nisantar da kai game da majalis na karatun Alƙur'ani, inda mutanen Allah suke zama, ya nisantar da kai da waɗannan guraren, to wannan mutumin maƙiyinka ne. Ya hana ka zama da zaɓaɓɓun Allah, wannan mutumin ya gadar maka da asara ta duniya da lahira. Babu asara mafi girma kaman asara na raba ka da Alƙur'ani. Kuma ya gadar da kai gidan halaka, shine gidan jahannama. Allah tsare mu. Don haka ya ku bayin Allah, mu kwana da sanin duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ni'ima yana da mahassada, yana da abokan gaba. To da haka menene tunaninka da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa, ya ba su Alƙur'ani, kana tunanin sai mahassada, maƙiya sai su ƙyale mu hakan nan ba su yi ƙoƙarin raba mu da Alƙur'ani ba? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka wajibi ne ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ni'ima ya kasance ya tanada duk abin da zai tanada na makamai da abun kariya wanda zai kare wannan ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, ko ba haka ba? Yanzu kaddara shugaban ƙasa da Allah ya bashi shugabanci, ba ni'ima ba? Ya zauna mana babu sojoji, babu ƴan sanda, babu jami'an tsaro, ya ga idan ya zauna akan kujerar nan na awa ɗaya, sai an zo an tuɓe shi wannan mulki, ko ba haka ba? Me yasa ya tana da wa'annan gaba ɗaya girke su? Saboda ya tsare ni'imar da Allah madaukakin sarki ya bashi ya tabbata kai. To haka nan wajibin mu ne mu tanada duk abin da za mu tanada saboda mu tsare Alƙur'ani. Kada mu yadda wani ya zo ya raba mu da Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Kada mu yi sakaci don sai wa'annan mahassadan sun shirya duk shiri, duk abin da za su tanada sun tanada, sun watsa takubansu da wuƙaƙensu Saboda su yanke ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, su raba mu da wannan ni'imar. Da haka idan muka duba wuraren karatun Alƙur'ani nawa yau suka halaka su, suka raba mutane da karatun Alƙur'ani. Makarantan Alƙur'ani, malaman addinin Musulunci nawa suka kama, waɗansu suna nan a ɗaure, waɗansu kuma an musu kisan gilla. Ba don komai ba sai don hasada da ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa'annan bayinsa. Shi ne dalilin da yasa suke gaba da wa'annan, amma ba don komai ba. Wa'annan makarantan Alƙur'ani idan ka duba, su ba kuɗi suke nema ba, ba mulki suke nema ba, ba komai suka nema gwamnati su musu ba, bare su ce sun matsawa gwamnati. Amma kuma duk da haka ba a ƙyale su ba. Me ake nema a wurin su in ba hasada ba? A sai an sa akwai wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Da haka ƙoƙari ake a raba mutane da wannan arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu. Da haka ya za a mana? Sai a rinƙa nuna mana illar waɗannan wurare na zama na karatun Alƙur'ani. Aka danganta wuraren karatun Alƙur'ani da cewa wurare na ta'addanci. Tabbas, wato haka ne, wurare ne na ta'addanci, amma ta'addanci akan wa? Ta'addanci akan wanda yake maƙiyan Allah ko? Ta'addanci akan kafurci. Lalle duk wanda yake da hankali, idan aka ce maka wa'annan ‘yan ta'adda ne, kasan suna ta'addanci ne akan kafurci. Kafurci kuma dole ne, idan baka yaƙi kafurci ba, kafurci zai yaƙe ka. Ba yadda za a yi a ce kun zauna da kai da kafurci kuna zaune a guri ɗaya, ɗaya bai yaƙi ɗaya ba, zai taɓa yiwuwa ba. To da haka, wato yaƙansu da yaƙan kafurci da ake yi, da ake karanta Alƙur'ani ana bayyana wa mutane wannan shine kafurci, wannan shine ƙarya, wannan kuma yaudara, wannan hanyar Iblis, wannan shine ta'addanci da ake yi. Don haka ana danganta waɗannan guraren da ta'addanci ba don komai ba sai don yaudara. Amma in ba haka ba, duk abubuwan da suke faruwa a duniya a yau sun riga da abubuwan da suka fi su sun riga da sun faru a zamanukan da suka gabata. Ba abin da yake faruwa wanda irinsa bai taɓa faruwa ba. Duniya ba ta taɓa zama a ce babu yaƙe-yaƙe ko faɗace-faɗace ba. Kai, in ba bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duniya ba ta taɓa samun zaman lafiya ba. In kaga duniya ta samu zaman lafiya, to wallahi Alƙur'ani ne ke mulkan duniya. Alƙur'ani kaɗai zai kawo mutane zaman lafiya. Amma in ba haka ba, ta'addancin da ake yi a ban duniyan nan saboda rabuwa da Alƙur'ani da aka yi. Ba za a daina samun wannan ta'addanci ba kuma har tashin alƙiyama, muddin ba a koma ga Alƙur'ani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka ya ku ƴan uwa, mu kwana da sanin cewa wa'annan maƙiyan Allah, maƙiyan Alƙur'ani, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wurin yaƙan Musulunci da yaƙan Alƙur'ani a kowane lokaci. Al'adar su kaman al'adar Fir'auna da waɗanda suka gabace shi. Kamar yadda Fir'auna bai ƙyale Annabi Musa ba har sai ran da Allah ya halakar da shi, haka nan ko waɗannan kafuran matuƙar suna wanzuwa a ban ƙasa ba za su ƙyale ba, ba za su ƙyale Alƙur'ani ba. Da haka sun aika da waɗanda suke ma'aikatansu a dukkan lungu da saƙo na duniya. Me suke nema? Suna neman ina ne ake karantar da Alƙur'ani, waɗanne ne makarantar Alƙur'ani, waɗanne ne masu karantar da Alƙur'ani, shine abun neman su a duk duniya. Sun sanya idanunsu a ko'ina, ma'aikatan suna nan suna yawo a duk inda ake karatun Alƙur'ani, a duk waɗanda suke karantar da Alƙur'ani, masu karatun Alƙur'ani su ne abun kaiwa hare-hare nasu. Duk waɗannan makaman da suke tanadawa ba na komai ba sai na yaƙan waɗannan bayin Allah waɗanda suke ba su da kowa kuka tare da su. Da ba don taimakon Allah ba, to da yanzu babu wani mutum guda ɗaya wanda yake karatun Alƙur'ani a ban ƙasa. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ba su nasara ba. Don haka za ku ga a yau makarantan Alƙur'ani da Alƙur'ani da masu koyi da addinin Musulunci gaba ɗaya ba su daraja. Jini mafi sauƙi, mafi arha a ban ƙasa a yau shine jinin mumini. Musamman idan aka ce wannan makarancin Alƙur'ani ne, jininsa ya fi jinin kowa arha, saboda su ne za a kama a ce ɗan ta'adda. Da zarar an kama shi, babu wani lauyan da ya isa ya je ma inda yake, babu wani wanda ya isa ya kare shi, ba isa ma a nemi inda yake ba. Kai da kake tunanin kai ɗan uwansa ko ma abokinsa, idan ka fara neman sa, kai ma idan aka kama ka ba mai kare ka.
Amma waɗanda suke ‘yan iskan duniya, maɓarnata, ‘yan ta'adda, su suke da ƙima a yau. Idan aka taɓa mutum ɗaya, to an taɓa duniya gaba ɗaya, su suke da martaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Da haka, makarantan Alƙur'ani wannan kada ya razana su, kada ya tsoratar da su, kada wannan baƙin ciki da ɓacin rai ya raba su da karatun Alƙur'ani. A'a, wannan sunna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Duk lokacin da kake buƙatar abu mai tsada, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka, ya gwada ka. Idan ya ga kai ɗin jarumi ne, kana abun ka saboda Allah, to sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baka nasara. Idan an kashe ka a hanyar addinin Musulunci, ai gaba aka yi da kai. Da kana neman aljanna wanda take ta gama garin mutane, kowa da kowa zai same ta. To yanzu an kai ka aljannan da sai wane da wane ne kaɗai suke samun wannan aljannan. Asara kai? Da haka, ‘yan uwa, kada a yi baƙin ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ce kyakkyawar makoma tana ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari, waɗanda suke masu tsoronsa, waɗanda suka yi imani, Allah Maɗaukakin Sarki zai mallaka musu duniyan nan, ya ba su ikon yin addinin su yadda suka ga dama, ba tare da wani ya musu tsangwama ba, ko yau ko gobe. Babu bambanci tsakanin kai da baka samu ka yi addinin ka yadda kake buƙata saboda maƙiya sun sa ka a gaba, da wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya baki samun damar yin wannan addinin, babu bambanci tsakanin ku, sai dai tsoron Allah kawai zai bambanta ku. Saboda gaba ɗayan ku aljanna za ku. Idan yadda ka fi shi wahala a duniya saboda kana so ka wanzar da addinin ka, haka nan za ka fi shi daraja a aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Ya zo a wani hadisin kudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ce duk wanda Alƙur'ani da ambatona ya shagaltar da shi, ya hana shi roƙona, to ni kuma na ɗau alƙawari zan ba shi sama da abin da zan ba wanda ya roƙe ni. Kai ka shagaltu da karatun Alƙur'ani, baka samu daman da zaka zauna ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, ya Allah ka bani gida, ya Allah ka bani mota, ya Allah ka bani mace ta gari, ya Allah ka bani kaza. Kai baka samu daman da zaka zauna kai wannan ba. Me ya shagaltar da kai? Kullum kana ambaton Allah, kullum kana karatun Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ce idan ya tashi baka, zai baka gida wanda ya fi gidan wanda ya zauna ya roƙi Allah ya bashi gida. Allah ya amsa masa addu'ar, to gidanka zai fi gidansa. Motarka sai ta fi motarsa. An gane ko? Matarka sai ta fi matarsa. Duk abin da ake ba ɗan adam a duniya da lahira, Allah Maɗaukakin Sarki zai baka sama da wanda ya zauna shi kuma addu'a kaɗai. Kun ga dai addu'a ibada ce. Ya zauna kullum addu'a, ya karanta Alƙur'ani, yana ta addu'a, Allah ka bani aljanna, ka bani duniya, shi kuma kullum karatun Alƙur'ani ya shagaltar da shi. Allah ya ce zai bashi a nan duniya da lahira abin da ya fi wanda zai ba wanda ya shagaltu da addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ce bambancin da ke tsakanin magana ta da sauran maganganu gaba ɗaya kamar bambancin da ke tsakanina da halittuna, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Bambancin da ke tsakanin Alƙur'ani, ilimi na Alƙur'ani da sauran ilmoma waɗanda suke ba sa alaƙa da Alƙur'ani, kamar bambancin da ke tsakanin Allah da mu. Kun ga bambancin ba a ma misaltawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a daren da aka yi Isra'i da ni, na ji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya kai Muhammad, ka umarci al'ummarka su girmama mutane guda uku, su girmama iyaye, haka nan su girmama malamai, haka nan su girmama waɗanda suke mahaddatan Alƙur'ani. Allah ya ce, ya Muhammad, ka musu gargaɗi kada su fusatar da waɗannan mutane guda uku, ko kuma su ƙasƙantar da su. Allah ya ce, don tsananin fushina yakan sauka akan duk wanda ya fusatar da su ko kuma ya ƙasƙantar da su. Allah ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen Alƙur'ani su ne mutanena, na sanya su a tsakankaninku a nan duniya don na girmama duniya. Don girmama mutanen duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa'annan mahaddatan Alƙur'ani a tsakankanin mutane saboda su albarkaci, samu albarkan wa'annan mutane. Allah ya ce da ba don wa'annan makarantan Alƙur'ani ba, sun haddace Alƙur'ani a cikin ƙirazansu ba, da na halakar da duniya da duk wanda yake cikin duniya. Akramakullah. Ku duba ku ga waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki dalilin su Allah bai halakar da duniya da abin da ke cikin ta ba yadda aka maida su a yau. Wai su ne ake buƙata a halakar da su.
Menene tunanin mutane idan babu wa'annan mutane? Kun ji dai Allah ya ce da babu su da ya halakar da duniya. Kenan wa'annan mutane so suke a halakar da duniya gaba ɗaya. To a sai kenan ya zama wajibi idan kana buƙatar duniya ta ci gaba da wanzuwa, kaga ƴaƴanka da jikokinka da jikokin jikokinka, to ka yi yaƙi da wa'annan maƙiyan Allah, maƙiyan wanzuwar duniya. Dan tabbas Allah Maɗaukakin sarki bai ƙarya, haka nan annabinsa bai ƙarya. Abin da ya faɗa haka nan, da babu mahaddatan Alƙur'ani a duniya da an halakar da duniyar nan. To me Allah zai yi da duniyar? Allah sa mu gane. Yace ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaddatan Alƙur'ani ba za a azabtar da su ranar gobe kiyama ba, haka nan ko ba za a musu hisabi ba. Yace ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mahaddacin Alƙur'ani guda ɗaya mutu, sammai na guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya sukan yi kuka, ƙasai kuma guda bakwai su ma sukan yi kuka, sa'an nan kuwa game da mala'ikuna gaba ɗaya za su rinƙa kuka saboda mutuwan hafizin Alƙur'ani guda ɗaya. Allah sa mu gane, Allah sanya mu a cikin mahaddatan Alƙur'ani. Allah ya ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljanna tana shauƙi zuwa ga mutane guda uku. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abokananka guda biyu, Abubakar da Umar, da kuma na ukun su shine mahaddacin Alƙur'ani. A duk inda yake Alƙur'ani yana shauƙi ran da zai zo ya shiga aljanna, yana shauƙin ran da zai zo mahaddacin Alƙur'ani zai zo ya shiga aljanna. Allah sanya mu a ciki. Don haka ya ku bayin Allah, mu yi iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa muna karatun Alƙur'ani, sa'an nan kuma muna aiki da Alƙur'ani daidai gwargwado. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya ba mu nasara a nan duniya da lahira. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki abubuwan da suke faruwa a nan ƙasa, Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana su. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Duk abin da ya fi ƙarfi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya magance mana shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.